Albishirinku masu sha'awar kokowar gargajiya 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Da suna Alhaji Ila Nahaya lamba 10, shugaba na 'yan kokowar Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, da makarabansa suna sanar da al'umma, musamman matasa masu sha'awar kallon kokowar gargajiya waɗanda ke cikin birnin Abidjan da kuma kewayen Abidjan, da cewar idan Allah ya kai mu ranar sallah karama, akwai gumurzu na musamman, babbar kokowar gargajiya da za a yi a cikin babban hili wanda ake ce ma na Palais des Sports a cikin anguwar Treichville. Idan Allah ya kai mu ranar sallah, ku saurara da kyau, iri na farko na bayan sallah da ini na biyu na bayan sallah. A wannan koko da za a yi, kamar yadda kun sani, Alhaji Ila Nahaya lamba 10 ya gayyato muku shararru 'yan kokowa, mafi yawancinsu a cikin kokowar takobi ne kuke kallon su. Musamman ga wannan karo za ku kallace su ga hili a nan cikin hili na anguwar Treichville. Daga cikin wannan shararru 'yan kokowa a cikin birnin Agades, dan kokowa da kun ka sani, tsohon dan kokowa kuma wanda har wannan lokaci yana ci, cewa da Laminu Mai Dabba, zai kasancewa a cikin birnin Abidjan. A cikin birnin Zinder an gayyato Magaji Hudu, dan kokowa da kun ka sani mai lokaci, shi ma a wannan lokaci zai kasancewa a cikin birnin Abidjan. A cikin birnin Niamey akwai shi dan kokowa Abba Ibrahim, shi ma zai kasance a cikin wannan hili na anguwar Treichville da ake kira Palais des Sports idan Allah ya kai mu ranar sallah, da ini na farko na bayan sallah da ini na biyu. A birnin Maradi an gayyato Mati Sule Guga. Idan mun ka koma a birnin Tawa, al'umma jihar Tawa da ke nan birnin Abidjan, dan shushuɗinku wanda kuke lele ko da wani lokaci, Zakiru Zakari, zai kasance tare da ku a cikin wannan wasa ta kokowa gargajiya da za a yi a cikin birnin Abidjan. Idan muka koma birnin Diffa, akwai shi Mansur Isa, zai kasance insha Allahu a wannan wasa ta kokowar da za a yi a nan birnin Abidjan. Jihar Tillabéri ta aje muku wanda ta zo sai da ta zaɓo, wanda ake kira Ridwan Bube, zai kasancewa tare da ku. Yannan kuma mun san da ku cewar a cikin jihar Dosso an aje muku wanda dama ba mu haɗa muku sunan shi ba, amma yanzu sunan shi ya zo, wanda ake kira Abdu Sa'adu a cikin jihar Dosso. Wannan duka ƙoƙari ne na Alhaji Ila na Hayya lamba 10 dan ya daɗaɗa muku, ya ƙayata muku rayuwarku idan Allah ya kai ranar sallah ƙarama. Alhaji Ila Nahaya lamba 10, bayan dai makarabansa da ke kama mai aiki, akwai su wa'anda kun san ko da wani lokaci idan ana neman daɗaɗa ma al'ummar Nijar a nan ƙasar Cote d'Ivoire, ko da wani lokaci suna son ruwansu, musamman Sa Majesté Sarkin Matasa Arewa Alhaji Abdulwahid Aibu Bagai da Alhaji Alkasim Abdulrahman da ake kira Kas, shugaba na matasa 'yan Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire a ƙarƙashin inuwa ko conseil ta 'yan Nijar a nan ƙasar Cote d'Ivoire, da Alhaji Ada Asuje mai masaukin baki, wanda ko da wani lokaci yana ba da gudunmuwar shi akan wannan kokowar gargajiya da aka yi a cikin birnin Abidjan, da Alhaji Ilale Bangis Angwadanya, da Alhaji Ambu Jirgi Bagai, da Alhaji Salihu Raha Muhammadu Gaskiya da Paris garin Bagai, da Alhaji Hayyagilai shugaban 'yan Garba, tare da gudunmuwa ta Muhammadu Muha Sarkin Hawa da ke anguwar Kumasi a nan birnin Abidjan. Masu kamawa a cikin wannan wasar kokowar gargajiya da ake a nan birnin Abidjan suna da yawa. Yan uwa, sai ku haƙuri, za mu tsaya bakin wa'anda muka gabatar da sunansu. Da yawa daga cikin ku muna ganin ku, mun san ƙoƙarin ku, musamman Petit Francisco Dan Buzaye.
In ka yi sake, in ka yi sake, har ya kuce maka ko, ka gani ko, ka gani, ka gani. La ilaha illallah.
Manyan kamfanukanmu da ke saƙonni na kuɗi daga nan ƙasar Cote d'Ivoire zuwa ƙasar Nijar, kuma suna yin shi a cikin rahusa, musamman za mu iya ce muku Amana Transfert d'Argent ta ba da gudun mota a cikin wannan tahiya ta kokowa gargajiya da za a yi idan Allah ya kai mu ranar sallah mai zuwa. Wannan kamfani na Amana Transfer ya ce, kai al'ummar Nijar, abinda duk kuke so shine Amana Transfert d'Argent ke so. Shi yasa suka ce duk inda kuka sa kafa ku al'ummar Nijar a nan ƙasar Cote d'Ivoire, Amana Transfert d'Argent tana tare da ku. Kuma ku san da cewar dama ita ce kamfani na ɗai wanda yi ma saƙon ɗaukar kuɗi rahusa, inda ko da wani lokaci idan ka yi albada kana da rangwame kashi 15 a cikin 100. Yannan kuma wanda ke karɓa a cikin gida shi ma yana da rangwame na kashi 5 cikin 100, wanda za a iya iza mai shi a cikin kira ko cikin Zamani ko Airtel, inda zai samu ya ce, kai mai gida, alhamdulillah, na samu na ɗauko wannan kuɗi a cikin kyautar da aka iza mai Ta kira ta kashi 5%. Amana Transfer, kun kai 'yan amana.
Al'umman Nijar, ga wani labari, wani sabon kamfani ya zo mai suna Amana Transfer.
Amma kuma ba za mu ba tare da mun sanar da ku da cewar kuɗin shiga hili jika 2, kuɗin shiga hili jika 2. Za a so mu shiga hili bakin ƙarhe 1 na rana.